Tana da matuƙar muhimmanci, kuma jihar Zamfara yanzu ba mu da wata matsala da ta kai matsalar tsaro. Bisa ga wannan, muna roƙon addu'a kuma muna son ta daga ko'ina, musamman ta ƙananan yara, wanda muke roƙon Allah Subhanahu Wataala ya karɓi wa'annan addu'o'i, ya muna maganin wannan matsalar tsaro da ta addabe mu.
Shawara gare ka ga sauran ƙananan hukumomi na ganin ko cikin fara inda ake addu'a da samun zauna?
Muna kira ga ƙananan hukumomi duka su kwaikwayo da wannan tsari da aka yi a hedikwatar Zamfara, Gusau kenan, su yi ƙoƙari su ƙirƙiro irin wannan domin a samu addu'o'i, a samu zaman lafiya a cikin jihar.
Ranka daɗe ka.
All the remaining 13 local government areas. We did the first one in the state capital. This is the second one we have done. So we are expecting to conduct the same prayer session in all the remaining 13 local government, as you heard from the sole administrator of Gusau local government. And we are doing this with our own pocket money. We did not go and beg anybody to give us money. We are doing it because we are bona fide son of the soil and we are native of Zamfara State and we are Muslim, by the way. And it is only with these prayers that these bedeviling circumstances can be overcome.
After the first prayers, was there any result achieved?
There are a lot of results. There are a lot of results we have achieved. One, the advice given to His Excellency to engage self-help group in the name of community protection guards were presently in place, and you are all living witnesses to that effect. Secondly, there are a lot of bandit kingpins who went to hell at the moment now. It is due to our prayers. And there are a lot of development. Maybe if you ask people from other areas, from different local government, you will see the rampant killings have reduced drastically to the minimal level. And we are going to do more than that, inshallah. And our security agents are at the pipeline of helping the government to ensure that they curb this menace.
Thank you so much, sir.
Thank you very much. Sunana Comrade Nasiru Garba Mu, kuma ni ne sakataren kwamitin amintattu na haɗakar ƙungiyoyin masoya ci gaban jihar Zamfara kuma ci gaban Dauda Lawal Dare. Kuma ina wakilta shi Farfesa Nasiru Garba Anka, shugaban kwamitin amintattu, wanda yake is unavoidably absent, tafiya ta kama shi.
Masha Allah, kasancewar ga yau mun sami wurin gudanar da ya maka shirin gudanar da addu'a ga musamman
Tunaninmu shine cewa Allah yana karɓar addu'a ƙananan yara waɗanda ba su yi ɗaukar zunubi ba. Tunaninmu shine cewa Allah ya alƙawari da cewa duk wanda ya dace ya dage wurin neman yadda shi da amincewa shi, wanda matsala ta sama, Allah ya yarda da cewa mutum ya dage ya gudanar da addu'o'i kuma Allah zai karɓa. Shine tunaninmu. So saboda haka koyo shi muna iya ƙoƙarin mu domin me? Domin mu ga cewa Allah ya karɓa addu'o'in mu domin mu samu zaman lafiya. Shine tunaninmu.
Alhaji Nasiru, yau kun fara addu'a nan ko a
A mun sha wannan addu'a, ita ce karo na biyu, kuma za mu ci gaba da yadda Allah in Allah ya taimake mu, don amincewa Allah muke nema. Don haka za mu ƙara. Wannan shine karo na biyu, kuma za mu ci gaba da yin wannan addu'a, za mu kuma ci gaba da yi a sauran ƙananan hukumomi, amma in Allah ya yarda.
Kasancewar kun gudanar da ta kamin wannan, wani sakamako kuka gani na samun sauƙin
To gaskiya sakamakon da muka gani, waɗanda a kingpins na bandit wanda yake manya-manyan gaba ɗaya, muna jan ana ta cewa ana samun galaba gare su, kuma suna tashi daga inda suke zaune sansanin su, suna tserewa, suna gudun hijira, suna tafiya. Wannan nasara ce. To ina ma a ce wannan yunkurin da gwamna ya yi bisa ga waɗannan addu'o'in na ɗaukan 'yan sa kai wanda ake kira community protection guards, su ma sun fara aiki tare da jami'an tsaron mu, ai insha Allahu rabbi za ka ga gaba ɗaya ma an kore su gaba ɗaya da yadda Allah da kuma addu'o'in kowa da kowa tare da kuma 'yan jarida.
Abin da ya sa aka shirya wannan taro.
Wannan taro, kamar yadda gai da turanci, taro ne wanda addu'a ce ita ta kama wannan nan, kuma addu'a ce za ta kai ƙarshen wannan bala'i da muke ciki. Mun yi addu'a, Allah ya ba mu gwamnati, to bai kamata kuma mu danna ba, dole mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu, ya kawo mana tsaro, don ita ambition na mai girma gwamnati na farko na a samu zaman lafiya.
Wannan shine karo na farko da aka fara koko an gudanar?
Karo na biyu ne wannan, shine karo na biyu. Ai na karo na farko mun ga unwanin shi ko mun ga ci gaban da an kai, kuma ya tasiri.
Wanda sakamako aka samu lokaci da aka gudanar na farko?
Eh, ai da an kai yanzu ka ga munan ne, kamar da na kira kowane local government ya kamata a ce suna irin wannan addu'a. Yanzu duk wanda a Gusau, in dai Gusau yake, in dai ba makiya Allah yake ba, kai ka san Gusau an samu sauƙi 100% cikin bala'in da muka samu, cikin kashi 100, kashi 80 sun tafi. To kaga addu'a ita ma matakin mumini.
Honorable, ka samu ziyartar horar da 'yan sa-kai da ake yi a watan da gabata. Ya ka ga performance, yanayin jin su?
Na ji daɗin ganin 'yan sa-kai, kuma na ga masu iyawa ne, masu ƙarfi ne, kuma da ikon Allah da addu'o'in da muka yi nan wurin da addu'o'in da muka yi waje, Allah zai ba su nasara, kuma through su insha Allah za mu samu nasara wannan abu Allah ya Na gode ƙwarai.
Muna godiya.
Pray, one pray that last month we see peace in our Gusau local government. So we are trying to do this prayer every month by the grace of God. We start and we cannot stop till we finish this banditry. Inshallah, by the grace of God.
How do you intend again to mobilize people so that you have adults here apart from children from primary and secondary school?
So now it's just the beginning. So if we enter, just we are starting from primary to adults, we pray, and then we will pray. Even men and women, we start praying. We already start. So by the grace of God, we finish it. Kuma by the grace of God, you will see the result.
Thank you so much.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci muka taru a nan domin gabatar da addu'o'i na samun zaman lafiya da nasarar wannan jiha. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, ina miƙa godiya ta musamman ga wannan ƙungiya da ta shirya wannan addu'a da kuma malumanmu da suka yi addu'a daban-daban, haka kuma da shugabannin ɗalibai na makarantun ne da su kansu ɗalibai duka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda aka sani, wannan gwamnati ba ta da wata matsala da ta addabe ta kamar matsalar tsaro. Kuma kamar yadda aka sani, addu'a ita ce takobin mumini. A halin da muke ciki a jihar Zamfara, sai dai mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya domin ya ba mu shugaba jajirtacce wanda yake nufin alkhairi ga wannan jiha. Abin da ya rage namu shine mu taya shi da addu'a domin ya samu cikakken nasara. Dukan mu da aka ba mu ɓangare daban-daban da muke jagoranci, muna da ƙudurora na alkhairi ga wannan jiha. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya yi tawassali da wannan addu'o'i da ake yi domin mu samu cikakken nasara. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa, da addu'o'in da muka yi, Allah Ubangiji ya karɓa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Masha Allah.
تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، يا منجي يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتقضي عنا بها الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن، وبالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خيرا، وبالدال دليلا، وبالباء ذليلا، وبالذاء ذكاء، وبالراء رحمة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء نوارا، وبالزاء ظفرا، وبالعين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كرامة، وباللام نصرا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالهاء هداية، وبالياء يقينا، وبالياء يقينا، وبالياء يقينا. Allah Ubangiji, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu gama lafiya. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ya taimake su. Shugabanninmu, Allah ya taimake su. Shugabanninmu, Allah ya taimake su. Mabiya, Ubangiji Allah ya ba su ikon biyayya gare su. Mabiya, Allah ya ba su ikon biyayya gare su. Mabiya, Allah ya ba su ikon biyayya gare su. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya lahira. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ilimi mai yawa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alqur'ani. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. اللهم دمرهم كل مدمر ومزقهم كل ممزق وخذهم من حيث لا يحتسبون، وألق بينهم العداوة والبغضاء وأشغلهم بشر الأنفس عنا. اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك وخذهم بسابق اللاحق والبلاء المتلاحق. اللهم أرسل العذاب عليهم. اللهم اجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. اللهم اجعل المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. صاب سهم الله في أعداء الله، صاب سهم الله في أعداء الله، صاب سهم الله في أعداء الله وأعدائها. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. يا ذا الثنى لا ينحصر، إنا غلبنا فانتصر، فابعث على أعدائنا سوط عذاب مقتدر. كفاك ربك كم يكفيك واكفة، وفتابها كتميم كان من كرك، وخير كرم ككرم كان في كرك، يأتيهم شقشقة كنقلة الفلك. كفاك ما بك ما قمر في قربته، يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Rabbi, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Idan irin wannan lokaci ya kama na damuwa da tashin hankali, to mu binciki kanmu. Idan muka binciki kanmu, za mu gane kurakuranmu da muka aikatawa. Idan muka aikata kuma muka tuba ma Allah, to Allah mai gafara ne, ya ce a roƙe shi ya karɓa kuma ya gafarta. Ubangiji Allah ka yafe muna. Allah Ubangiji ka yafe muna. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ya Allah, muna roƙo gare ka, Allah ka ba mu cikakken tsaro ga wannan jiha tamu ta Zamfara. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu cikakken tsaro ga wannan jiha tamu ta Zamfara. Ya Allah, wannan bawan Allah naka, Allah, Gwamna Dauda Lawal Dare, Allah mun tabbatar da cewa ya shigo mulkin Zamfara da zuciya guda. Ya shigo ba tare da buƙatar ya cutata ma jama'a ba. Ya shigo domin me? Don saboda ya ceto ainihin irin abubuwan da suke gudana, Allah, ga jihar Zamfara na asha. Ubangiji Allah ka ba shi dama, Allah ka riƙa mashi, Allah ka riƙa mashi. Ya Allah, muna roƙo gare ka, Allah ka kare shi daga dukkan sharrin mahassada, Allah ka kare shi daga dukkan sharrin maƙiya, Allah ka kare shi daga dukkan sharrin azzalumai. Allah, mun yi amanna gare ka na cewa lalle kai ka nuna muna Dauda Lawal Dare, kuma mun zaɓe shi 100 bisa 100. Muna kyautata zaton alheri gare shi, muna kyautata zaton alheri gare shi. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin jihar nan. Ubangiji, duk wani abun da zai kawo mana damuwa a cikin jihar nan, Ubangiji Allah ka kure mana shi. Allah ka kare mana shi. Allah ka kare mana shi. Allah ka tabbatar mana da alheri da'ima. Allah ka ƙara ma Dauda Lawal Dare, shugaban mu, gwamnan mu, ƙarfin gwiwa. Allah ka yi mashi jagora. Allah kada ka bar shi da iyawarsa. Allah ka yi mashi jagora. Allah kuma ka tabbatar mana da alheri. Ubangiji Allah ka ba mu damar biye shi sau da kafa. Allah ka ba mu damar fitowa mai masa addu'a bisa ga sanin abin da zai gudanar na alheri a cikin jihar nan. Ubangiji Allah ka ba mu damar ci gaba da yi masa addu'a. Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya. Ubangiji Allah ka fuskantar da mu daga roƙa masa zaman lafiya da jihar mu baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ka bi wannan addu'a ta mu bisa ga darajar Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u lahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim wa huwa al-aliyyul azim wa huwa al-aliyyul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ta da cikakken sunanki?
Sunana Aisha Bello.
A daga wace makaranta?
Daga makarantar mata ta Jeka Ka Dawo.
Ya kamata a ce kina aji yanzu, ya aka yi ga kikin hito a cikin wannan fili?
Wallahi mun fito ne wurin addu'o'i domin zaman lafiya.
A jihar Zamfara ko? To wani fata zaki ga jihar Zamfara da ƙasashen musulmi da ba su da zaman lafiya a halin yanzu?
Muna fatan zaman lafiya a ƙasarmu.
To muna godiya sosai. Farko ki gabatar da cikakken sunanki.
Sunana da na Firdausi Ibrahim.
Daga wace makaranta?
Daga makarantar mata ta Jeka Ka Dawo mai taken ilimi shine jari.
Ga ki a wannan fili yau, kasancewar kamata a ce kuna makaranta a halin yanzu, menene abin da ya kawo ku kuka baro daga makaranta kuka zo wannan filin Idin?
Wallahi mun zo filin nan ne don mu gabatar da addu'a akan matsalolin da ke damun mu.
Kamar na me?
Kamar matsalar tsaro da matsalar ilimi da dai sauransu.
Wani fata za ki ga ganin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara?
To ina fata Allah ya sa mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, ƙauyukan mu su samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
To masha Allah, muna godiya na. Idan aka tambaye ki, da za a tambaye ki misali a wace rawa matsalar tsaro ta taka akan abin da ya shafi jihar Zamfara, menene za ki ce?
Ta shafi rusar da ilimi.
Da kuma tattalin arziki ko? To wani kira za ki ga al'umma na su shigo akan ganin cewa an samu zaman lafiya?
Zan yi kira ga shugabanni domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin taimakawa mara ƙarfi.
To muna godiya sosai. Da farko ki gabatar da sunanki.
Sunana Haziru Lawal Jabbo.
Daga wace makaranta?
Na fito ne daga makarantar Sarkin Kudu ta mata Jeka Ka Dawo mai taken ilimi shine jari.
Ga ki a wannan fili na Idi, menene abin da ya kawo ku a wannan fili a yau?
Mun zo ne da yake ba mu kaɗai muka zo ba, mun zo ne na makarantu da yawa domin mu roƙi Allah akan ya yaye muna abin da muke fama da shi a cikin jihar mu.
Kamar na mi da mi?
Kamar na rashin matsalar tsaro.
Da mi kuma?
Da rashin rashawa da ake fama da shi. Da rashawa da ake fama da shi.
Idan aka tambaye ki menene matsalar tsaro abin da ta haddasa, wace illa matsalar tsaro ta haddasa, ɗaya daga cikin me ke cewa?
Rashin zaman lafiya. Cin hanci.
Da farko za mu so ke gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Zakiya Lawal Musa Liman.
Daga murya.
Sunana Zakiya Lawal Musa Liman.
Ga ki a wannan filin Idi da ake gudanar da al'amura, menene abin da ya kawo ku a wannan fili yau?
Mun zo ne domin mu yi addu'ar fatan samun nasarar tsaro a jihar.
Wani kira za ke ga al'umma da hukumomi na akan su shigo su ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi matsalar tsaro?
Ina kira da shugabanni da masu ruwa da tsaki su shigo su ba da gudunmuwa domin a samu zaman lafiya a jihar mu da kuma malamai su taya mu da addu'a.
Daga ƙarshe, wani fata kike ma al'ummar musulmi da ƙasashen musulmi da ba su da zaman lafiya da ƙasar mu baki ɗaya da jihar mu?
Ina fatan Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulmai baki ɗaya.
Masha Allah. Da farko ke gabatar da cikakken sunanki.
Da farko sunana Khadija Bello Mu'azu.
Daga wace makaranta?
Daga makarantar mata ta Jeka Ka Dawo Sarkin Kudu.
Sarkin Kudu Gusau.
Ga ku a wannan masallaci, kun ce wannan fili na Idi da ake gudanar da al'amura na ibada, menene abin da ya kawo ku a cikin wannan masallaci a yau?
Mun taho wannan masallaci domin mu roƙi Allah ya zaɓa mana zaman lafiya daga ƙasarmu Najeriya, Zamfara gaba ɗaya.
Ƙarƙashin jagoranci wa kuka zo a wannan guri?
Ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hadiza Ladabawa Marado.
Wane fata kike da shi akan abin da ya shafi zaman lafiya?
Muna fatan Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa daga ƙasarmu baki ɗaya.
To, amin amin. To, muna godiya, malama. Da farko ka gabatar da cikakken sunanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shamuel Abdullahi.
Masha Allah, ga ka ka jagoranto ɗalibai zuwa wannan filin Idi daga makarantar Jeka Ka Dawo ta 'yan mata, wato Sarkin Kudu. Menene abin da ya sa kuka rabo ɗalibai daga azuzuwan suka fito da su zuwa wannan fili a yau, kuma wanda ya kasance lokacin karatu ne?
Eh to, babban makasudi dai gaskiya mun zo ne domin mu taya ko kuma mu shiga cikin son wanda za su ma wannan gwamnati addu'a akan mulkin da ta ɗauko. Especially jigo na rashin zaman lafiya da muke fama da shi a cikin jihar Zamfara.
Gashi rashin zaman lafiya ya haddasar da al'amura da menene babban ƙalubalen da rashin zama lafiya ya haddasa a jihar Zamfara?
Jigo gaskiya shine ilimi. Domin rashin zaman lafiya ya kawo naƙasu ga ilimi mafi yawa, kashi 80 daga ciki, da kuma kasuwanci.
Wani kira za ka yi ga ɗaukacin al'umma da a haɗa hannu domin gudanar ganin cewa ba gwamnati ɗaya bace take da alhakin samar da tsaro?
Ya kamata al'umma mu mai da hankali ga duk wani abu da ya taso wanda zai ba da matsala ga al'umma, to mai gaggawa sanar ma hukuma domin takule ko kuma mai murƙushe wannan matsalar za ta taso. Wannan shine kira na ga al'umma.
To ya daidai, muna godiya.